Akwai ɗan jawabai da nake so in cika da su game da matsalolin da suke faruwa a Plateau. Na jiya na ɗan yi lakca na goron sallah, so akwai wasu jawabai da ya kamata a ce mun ƙara saboda lokaci ya ƙure a can game da matsalar Plateau. Duk da yanzu yau na fito na ga a Daily Trust sun ruwaito cewa bayan barin shugaban ƙasa wannan jiha, rikici ya sake ɓallewa har wasu sun rasa rayukansu. So kaga ita matsala ta Najeriya matsala ce da an san tushenta kuma an san maganinta, sai dai yin maganinta ke da wahala saboda son rai ko ƙabilanci ko addinanci da sauransu. Yanzu misali, idan kana so ka yi maganin wata matsala a guraren da yake ci yake cinya, sai aka samu wani mutum da yake da irin wannan matsalar, sai aka ga yayi maganinta a ɗan takaitaccen lokaci, to kamata sai a gane ya aka yi maganin nashi, sai a ɗauki liket daga wajensa, sai a yi aiki da wannan liket ɗin. Shine abin da nake so in faɗa shine El-Rufai a jihar Kaduna lokacin da ya gwamna, akwai mutanen Gonin Gora, akwai mutanen Sabon Tasha. Da wahala a shekarar ɗaya ba su tada fitina sun kashe musulmi ba. Kuma waɗanda suka fi shiga matsala a musulman shine hanyar mutanen da suke wucewa a hanya. Da zaran mota ta zo wuce, dan ni har wajen mukan bi mu wuce, har ma wani yake nuna min wata katanga, akwai wannan ɗin sojoji a wajen. Ya ce idan har rikici ya barke a nan, to wanda suka shiga cikin wannan barikin na sojojin su ne kaɗai suka tsira, amma duk wanda yake musulmin da ke wani area, kwantar da shi za su yi su yanka shi. An ɗauki tsawon lokaci ana wannan a Kaduna tun lokacin mulkin Makarfi har wa'inda suka bi na da Sambo ya zo haka. To da aka zo zamanin El-Rufai, to mutanen Sabon Tasha da Gonin Gora dama a nan ne ake wannan ta'addancin. To da El-Rufai ya gama nazari, sai gano a nan ne matsalar take, sai je tara duk sarakunan garin, sai ya zaunar da su, sai ce na fahimci rigingimu na addini da ke tasowa a wannan jiha a nan yake tashi. To don ka duba arewacin Kaduna irin su Zaria da sauransu, baka jin komai saboda musulmai suka fi yawa a wajen. Nan kuma kiristoci ne suka fi yawa a wajen. Sai ce na rantse muku da Allah, idan na sake jin bim a garin nan an tara wani an kashe, to na rantse muku da Allah zan tada garin gaba ɗaya kaf, zan tada garin. Haka ya gaya musu. To da yake sun san shi mai aiki ne da cikawa, tun da ya wannan furici har gwamnan Yarfa ya sauka daga kan mulki, har rana mai kamata yau da wanda ya biyo gaje shi ba sake tada rikici a jihar Kaduna ba. Shikenan jihar Kaduna ta zauna lafiya saboda an gano masu wa abin. Da yanzu aka ce mana shekara 25 ana kashe mutane a Plateau, ka ce mana ba a gano masu yi ba da kabilar da suke yi, da kabilar da ke tara hanya su yi. To kaga wannan ita ce daga cikin matsala. Kuma shi kanshi gwamnan za a ga ya tabbatar da jama'ansa 'yan ta'adda ne. Da ya tashi zuwa masa jaji a meje a tankan yaƙi ya tafi. Kirista ne kuma 'yan uwan shi ne kiristoci, amma da ya je wallahi ko fitowa bai iya yi ba, yana cikin tanka ya buya, yana leƙowa yana kuna ji na, yana jira ya fara jin harbi sai a rufe tanka ya shige ciki a rabi. Shi kanshi bai da aminci da mutanensa saboda ya san 'yan ta'adda ne. Shi wannan result ne da ya ba wa duniya cewa shi ya san mutanen da 'yan ta'adda. Aka ba wanda zai ce mana ba a san suwa yake tada rikici a Plateau ba, ba a san suwa yake kashe-kashe a Plateau ba, an sani. Amma a haka ake rufa musu asiri, a yi rufa-rufa a basu saboda 'yan gari ne, suna da gwamnati a gari, suke mulki a gari. Kuma ka je ka duba Katsina, Kano, Bauchi, duka akwai kiristoci. Gombe duka akwai kiristoci. Ana ma tunanin musulmi su ne 70, su sun ma suna da ma kaso 30 a ina? A Gombe. A Bauchi akwai kiristoci, amma me yasa ba a faɗan addini? Dalili shine musulmai su ne majority, ko masu mulkin wane ne? Musulmai ne. Amma zan yi mamaki har in ji kirista yana cewa wai musulmai 'yan ta'adda ne. A Najeriya ba wanda ake da record ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda kamar su. Don manya-manyan babu ta'addancin da ya kai maka kashe shugabanka.
Su suka kashe Sardauna? Kiristoci ne. Su suka kashe Tafawa Balewa? Kiristoci ne. Su suka kashe Murtala? Kiristoci ne. Duk wannan ana da record nasu. So amma hawa Kirista zai ce kalli musulmi ya ce ‘yan ta'adda ne, to ya aka yi sauran Kiristoci suke zaune lafiya a jihohin da musulmi suka fi yawa? Budan bakin wani Kirista sai ya ce wai saboda ai maybe saboda su wannan Kiristocin suna son zama lafiya ne a can, nan kuma musulman da suke jihar Plateau ba sa son zama lafiya. To saboda haka wayannan abubuwan da ya faru al'amari ne da aka sani cewa, kamar yadda na faɗa, cewa wannan al'amari in gwamnati tana so ta yi maganin shi, ta san hanyar da za ta yi maganin shi kuma ta san matakin da za ta ɗauka. Amma idan bata so ba, sai ta bar abin ya ci gaba da tafiya haka. To muna fatan wannan al'amari ya zama shi shugaban ƙasa ma da ya je jihar ma kusan ma ƙara rura wutar fitinan ma ya zama ya ƙara yi. So da menene ka tafi ka bari an ci gaba da zama, da aka zo da sai gayyato both musulmi da kirista, yi musu jawabai, yi musu lacca, ya wuce hankalinsu. Da amma da aka tashi aka je tarban shi a airport, sai aka kwashi kiristoci, victim daga cikin kiristoci, sai aka kai masa, ya tattauna da su, ya ce to za a ɗauki mataki, za a yi abin da za a yi. Me kake wannan abin ƙara rura wutar gaba zai zan za a me musulmi za su ringa ganin cewa to su ba su da gata sama da yanzu su ɗauki mataki da su ɗauko kansu mataki da kansu. Dan shugaban ƙasa ya zama bai ma saurare su ba, kiristoci ya saurara. Wannan zuwan nashi ba ta yi amfani ba, raba kan mutane ƙara yi. Kuma ya kamata a ji wani strong speech da ya kamata ya yi shi, wanda za a ji cewa shi kan shi gwamnan ya ji ya tsorata, ya yi maza yawa. Amma maganganun da ya yi maganganu ne wanda ko a tasha za ka iya yin su, ko a hanyar titi za ka iya yin su. Magana ce kawai da ya zo ya yi tashi kawai za mu sa CCTV. Wannan ma wani hanyar satan kuɗin gwamnati ne. CCTV, ga 'yan ta'adda can suna TikTok, ƙarshen CCTV kenan. Da muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, kuma muna fata Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mayar da kaidin masu kaidi a kansu. Eh, amma kam shigowan turawan mulkin mallaka da wannan gwamnatin take ba su dama har ta buɗe ƙofa suka rena ta, har za a ce wani bature wai zai zo ya dinga kallon shugaban ƙasar Najeriya yana nuna masa yatsa. Dan Allah, in ba Najeriya ba, aina yake wannan hauka? Yana nuna masa yatsa kuma ya fita lafiya, ba wani matakin da aka ɗauka, saboda mu mun yadda ƙasar babu yanci sai abin da turawan mulkin mallaka suka faɗa mana. Yanzu wanda zai zo ya taho daga US ya zo Najeriya na ci ana kashe kiristoci. Amerika mutane nawa ta kashe a Iran? Yara a makaranta ta jefa musu bom ta kashe su. Yanzu wannan mutanen gasar ne za su zo su gaya mana ana kashe, ana kisa a Najeriya? Bama bamai da aka ba wa Isra'ila ta bambama Falasɗinawa, yara da ƙanana da mata. Venezuela da ta shiga ta rusa shi, ƙasar kiristoci ne. Yanzu haka a bai sunan shi a Jerusalem nan Kudus, wannan shekarar an hana kiristoci shiga cikin mai sunan shi Jerusalem, an hana su ibada kwata-kwata na wannan Easter din. Yahuda sun hana su, sun hana both musulmi da kirista. Har na ji wani a US yana mayar da martani yana cewa in dai har Benjamin Netanyahu bai daina irin wannan halin ba, za su hana shi zuwa US, saboda kiristoci suna da haƙƙi a basu su yi addinin su a Isra'ila. Kaga kenan da tumin su ma babaran su ake su yi addinin ba. Amma nan ka gana nan kullum zaka ji suna "God bless, bless Israel." Haka zaka ga ana ta fama. Allah ya kyauta. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aikin ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne.
Da kuma mutanenmu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah ta'ala ya ninninka mana duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar. Duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jaranka a ciki. Dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su, to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah ta'ala yana faɗi cikin Suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa, tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ka kuma ci. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin ne ya ci gaba da kankama. Allah ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan in kai min magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 08066 2571 6686 2571, 08066 862571. Shi kuma wancan na WhatsApp 090 nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da gudunmawarsa a wannan guri, Allah ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa.
Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu, wani mutumin Nijar, shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. To muna masa addu'a ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah ta'ala.